Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja, Katsina, Sokoto da Birnin Kebbi, har ma da Vision FM da ke Kano, Kaduna da jihar Gombe. Shirin na Idon Mikiya kuma yana zo muku a Unity FM da ke Jos. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a kan fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko kuma gani a gidan talabijin, har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare da Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya kuma tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa, wato NTA. Sannan akwai Muhammad Ai Usman, wato tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Doha a ƙasar Qatar. A kusan ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu ta yau kuwa, za mu fara ne da irin yunkuri da 'yan fafutukan na neman kafa ƙasar Biafra suka yi wajen cinna wuta a hedikwatar 'yan sanda da ke jihar Imo da kuma fasa gidan yari da ke yankin. A dai lokacin kuma da aka tabbatar an hallaka kimanin mutane 13 a jihar Enugu da kuma jihar Imo. Sa'annan za kuma mu duba wato kalaman da ya fito daga fadar shugaban ƙasa, inda ta soki shugaban ɗariƙar Katolika na Sokoto, wato Bishop Matthew Hassan Kukah, wanda zarge shi da cusa siyasa ga sha'anin harkar addini, inda nuna cewa kalaman da ya fito daga bakinsa ba furuci ne da ya kamata ya fito daga malamin addini ba. Sannan za mu je ga kwamitin nan na jam'iyyar PDP wanda aka kafa domin nazari akan zaɓen shekara ta 2019, wanda ya nemi uwar jam'iyyar da ta yi dukkanin mai yiwuwa domin hana yin amfani da dakarun soji a zaɓen ƙasar nan na shekara ta 2023. Sa'annan za kuma mu duba batun yadda 'yan Najeriya da ke ƙasar Ingila suka yi zanga-zanga na nuna rashin gamsuwarsu da zuwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi zuwa ƙasar Ingila domin kiwon lafiya. To Nasiru, na fara da kai a wannan karan ne sai ga wannan ƙungiyar, wato masu fafutukan neman kafa ƙasar Biafra, suka fito sa suka ƙona wani ɓangare na hedikwatar 'yan sanda da ke ta kanta jihar Imo da kuma fasa gidan yari, a dai lokacin da shi kan mataimakin shugaban ƙasa ya kai ziyara zuwa jihar Ebonyi domin duba irin wato matsalolin da aka samu, abin da ya sanadiyar wani rigima da ta kai da hallaka wasu mutane. Da farko a nan, ya kallaci wannan yunkuri da wannan su 'yan fafutukar kafa a ƙasar Biafra nan suka bullo da a daidai lokacin da ake cikin wannan yanayi da ake ƙoƙarin ganin cewa an samu cikakken zaman lafiya kuma an samu yunkuri an kashe duk wasu masu neman ganin cewa an samu rabuwar kai a ƙasar nan?
Wato shugabannin Ibo a Najeriya tilas su tashi tsaye su yi wa yaransu, su ja kunnen yaransu, don abubuwan da suke yi ya fara wuce gona da iri. Na farko, shugaban masu marasa rinjaye a majalisar ƙasa ta Najeriya ta dattijai, Sanata Enyinnaya Abaribe, shi ne fa wanda ya je ya ɗauko shugaban wannan ƙungiya ta IPOB, ya je ibada bai karɓi belinsa, kuma yana karɓo belinsa mutumin ne sulale ya gudu daga ƙasar nan. Shi ne ya tafi Ingila ya zauna yana kuntuka irin wannan ɗanyen aikin. Ya buɗe rediyo yana gaya mutane ga abin da za su yi, ku je ku ƙona barikin 'yan sanda, ku je ku sako mutane daga kurkuku. Ko mutumin nan gashi nan ana ganin sa har yanzu yana shiga cikin majalisa yana zama, ba wanda ya ce masa komai, ba wanda ya kama shi. Sannan shugabannin Ibon nan sun san cewa yaran nan nasu abubuwan da suke kuntukawa a ƙasarsu ba a yi musu haka. Kuma duk Najeriya babu wata ƙabila da tafi ƙabilarsu fita su shiga wasu wurare su zauna. Babu ƙauyen da za ka je a arewa ko kudu maso yamma na Najeriya da ba za ka ga Ibo a ciki ba. Ba a taɓa gallaza musu ba, ba a taɓa ƙuntata musu ba. Amma duk mutumin da ya tafi ƙasar Inyamurai ko ƙasar Ibo daga wani sashe na Najeriya, ko taƙa ɗaya baya iya samu na ƙasa ya gudanar da harkokin da yake har gudanarwa. Amma su idan suka zo nan komai ma yi suke yi, sun mafi ɗan ƙasa samun mallakar wasu abubuwa a waɗannan wuraren. Kuma a ce za a zauna lafiya da irin wannan harkar?
Ya kamata shugabannin Ibo su sake zaunawa. Yanzu ba magana wai neman mulkin Najeriya ba ne, a'a, Najeriya ta zauna lafiya shine abin da ya kamata a yi. Domin in ba ta zauna lafiya ba, duk ƙoƙarin da suke na cewa suna son su mulkin Najeriya ba fa zai yiwu ba, sai ƙasar na zaune lafiya. Saboda haka akwai buƙatar su sake komawa su yi irin taron da suke yi na shugabanninsu, su yi tunani, su ga me yake faruwa, su auna abubuwan da suke faruwa da abubuwan da Najeriya take ciki. A yau ba mulkin Najeriya ne ya kamata ya zama a gabansu ba, a'a, al'ummominsu sun fantsama sun shigo ko'ina. To ya kamata su yi wa kansu wato karatun tanatsu, su tabbatar da abubuwan da suke faruwa, kuma mun san cewa za su iya ɗinke su, za su iya hana abubuwan nan su faru. Saboda daga gidajen iyayensu yaran nan suke fitowa, suna zuwa suna kuntuka irin wannan ta'annati a waɗannan wurare da waɗannan abubuwa suka faru.
Muhammad Usman, na zo gare ka batun wannan irin zanga-zanga da ake yi a wannan yanki da kuma wani yunkuri da ake bullowa da hata kai wato da asarar dukiyoyi da kuma wani lokacin ma kai ga hallaka al'umma a wannan yanki. Idan misali idan an ce su wato shugabannin nasu suna da ƙarfin da ya kamata sun tsawatarwa tun da 'ya'yansu ne, to wannan yana nuna cewa ƙila su yaran ba sa jin wato maganar su wato su shugabannin nasu ne, ko su ma shugabannin suna da sha'awar irin abubuwan da ke faruwa kenan.
To Aminu, duk waɗannan abubuwa da suke faruwa in ka kula suna da alaƙa da wato ainihin tarihin ita kanta ƙabilar Ibo ɗin da kuma irin falsafata da yadda take kallon rayuwa. Su wato kusan a ƙa'ida ko kuma al'ada irin ta ƙabilar Ibo, yawanci idan aka ce maka babba, babba yana nufin ba shekaru ba ne girma ba, kuma zurfin hankali da tunani shine girma ba. A'a, yawanci abin da ake fassara shi da girma ko ɗaukaka a ƙabilarsu shine mallakar abin duniya. Misali, ko da yaro ɗan shekara 22 ne aka ce yau yana da motoci luxurious, manya-manyan dogayen motoci safa-safa ɗin nan kamar guda 500. To idan dattijo zai zo da zurfin tunaninsa da farin gemunsa da sauransu zai ba da shawara, ko a cikin mitin ne ake zaune irin al'ada kasan sukan yi taro a tattauna, to zai iya hantarar wannan tsohon a kuma tashi abu ta a nuna mishi cewa tsawon rayuwarsa bai tsina na kowa ba saboda shi talaka ne. Ka kuma a ka'idar rayuwar ɗan adam talauci ba aibi ba ne. Da talauci da wadata duk wani abu ne makaduri da Allah ya kaddara ɗan adam ka ɗaya daga ciki sai ka samu mutum a cikinsa, ba wani dama dama. To waɗannan abubuwa suna tafiya da haka. Sannan kada mu manta Aminu, irin wannan tunanin na rashin kan gado da rashin wato zurfin tunani shi ya kai su a shekaru 50 da 'yan kai baya ga wato ainihin shiga rigingimu na yaƙin basasa. Misali, ka kaddara wato juyin mulkin farko da aka yi, yawancin waɗanda suka wuce gaba ai kaga 'yan kabilan ne. Ko da Ironsi ya zo kasa ɗauka irin wannan matakin ya yi a wancan lokaci, yana daga cikin abin da ya ƙara kawo juyin mulkin da ya kawo Gawan. Zuwan Gawan aka kasa sasantawa, ƙasar ta tafi yaƙin basasa. To abin da ake dubawa shine duk waɗannan abubuwan da suke faruwa a yau suna tafiya ne da tarihi. Abin da zai nuna maka haka, ka ɗauki Nnamdi Kanu, shekarar nawa, ka ɗauki manya-manyan 'yan ƙabilar Ibo da suka riƙe manya-manyan mukamai a gwamnati wanda suka fice a duniya irin su Emeka Anyaoku, wanda har yanzu suna nan da ransu, a cewa yaron nan zai fito yana haka, misali ba a fito aka tsawatar masa ba. Yana yin wannan a ƙasashen waje, yana yin wannan a cikin gida. Sannan kuma ka duba wani abu da za su duba, 'yar ƙasar tasu idan ka auna da cikinta duk ba tafi jihar Niger da wasu ƙarin wani yanki daga wacin jiha a cikin arewa ba. Sannan an shimfiɗa musu fuska, an shimfiɗa musu tabarma, aka musu kara bayan yaƙin basasa. Kusan duk gidajensu da suka tafi suka bari da kadarorinsu sai da aka mayar musu saboda dai a zauna lafiya. To sannan kuma yanzu wai a ce an rasa yadda, sannan a ƙasar tasu abin da yasa kaga ba a kai mu wani hari da za a ce daga arewacin Najeriya wani babba da sauransu ba, kamar yadda Malam Nasiru Zaharaddin ya faɗa, taƙi na ƙasa ko da taƙi ɗaya ne ba za su baka ka mallake shi a ƙasar ba. Akwai yanzu idan ka shiga kasuwanninsu rumfa saboda 10,000 ko 20,000 ba za ka samu wani daga yankin a sannan ya mallaki guda ɗaya ba. To sannan kuma a hakan a wannan atakuran kuma ka ce wai baka son mutum, baka yarda da mutuncinsa ba ko wani abu da sauransu, a ce hatta kai mutumin da ya zo neman taro da sisi zaka je ka kashe shi dan akan wani burinka na siyasa. Kaga babu batun zaman lafiya a cikin wannan.
Mun ga na zo gare ka batun abin da ya shafi ƙoƙarin wani ɓangare ya dage cewa sai ya kafa ƙasarsa, abu ne wanda yake ya saba dokoki da kuma tanaje na kundin tsarin mulki. Kuma mun san wannan wato a al'umma da ke fito daga wannan yanki sun daɗe suna wannan fafutuka wanda ke har yanzu an kasa kashe wannan wuta.
A naka nazarin, me kake gani yasa gwamnati ta kasa wato kashe wannan abu tuntuni har yanzu abin yake sanadiyar rasa rayukan al'umma?
To, da farko dai Aminu, bari maka gyara. Wato neman wani ɓangare na ƙasa a duniya yana son 'yancin kansa domin ya kafa ƙasarsa ba laifi ba ne, bai saba mu kuma kowace doka ba. Amma a nemi yin haka ta hanyar da doka ba ta yarda da shi ba shine ya saba ma doka, kuma shine abin da ba a yarda da shi ba. Da za a ce ƙabilar Ibo ko duk wata ƙabila ta Najeriya ta ji tana ta gaji da zama a cikin ƙasa ɗaya, kuma ta bi akwai hanyoyi da aka yarda da su wadda doka ta yarda da su su nemi 'yancin kansu, kuma wasu ƙasashe a duniya sun yi kuma sun yi nasara, kuma an ba su 'yancin su, kuma ana nan zaune lafiya. Wato wannan matsaloli da ke faruwa a Najeriya game da ƙabilar Ibo wadda take ƙoƙarin ta zaman ma wato Najeriya alaƙaƙai, ai ni zan ce wato in ka duba za ka ga laifin wuri biyu ne kawai yake. Wato ɓangare na ɗaya, ɓangaren gwamnati. Gwamnatin ce aka rina, an ganta kyan lami, an gan gwamnatin ta zama gwamnatin wato zakin roba. A ɓangare na biyu kuma inda laifi yake shine wato irin sakaci da kuma manci na su kansu 'yan arewa, waɗanda ake ganin kullum aka kwanta jini zai fita ne. Ai akwai ƙabilu da dama da ke zaune a ƙasar Ibo, amma wasu ƙabilun ba kama isa ka yi musu rabin abin da kake ma ɗan arewa ba, balle har ka kai ga cire rayuka wato da kuma hallaka dukiyar 'yan arewa. Bari mu dawo ga ita gwamnati inda ta lalace, ta kasa ɗaukan mataki har wannan abin ya kai ga halin da ake ciki yanzu. Arewa ita ke da shugaban ƙasa, ita ke da wato IG na 'yan sanda, ita ke da shugaban DSS, ita ke da duk wata shugaba na tsaro, 'yan arewa ne. Yau idan za a yi ma 'yan arewa a haka, duk da gwamnatin da suke kanta kuma inda suke da rinjaye, to ina ne garan da aka ce wannan gwamnatin ta sauya hannu, ta fita ga arewa ta koma ga wani ɓangare? Waɗannan mutanen fa 'yan Ibo su ne fa ke fafutukar yanzu dole sai an ba su mulkin Najeriya. To idan dai da yawan jama'a ake mulkin Najeriya, kuma suka fara yi ma mutane irin wannan cin kashi da takin reni, yaushe za ka yi tunanin 'yan arewa za su amince da su? Amma kar ka yi mamaki gobe idan da wani ɗan Ibo zai fito takarar shugaban ƙasa, kamfen manaja ɗin shi ɗan arewa ne. Sakacin gwamnati na farko, wannan Kanu Nnamdi da aka kamo shine shugaban IPOB ɗin nan da aka kamo, shine shugaban tsageran, sai da gwamnati ta kama shi tsaf ta kai gidan yari. Amma saboda sakaci, laifinsa, an yarda tsarin mulkin Najeriya bai yarda a bada shi beli ba, amma gwamnatin Najeriya ta bada shi beli. Ya koma ƙasar Ingila, yana can, daga can ne yake kutunta wannan sharri da yake ƙasar nan. Kuma ya aka yi, me yasa ba a gwamnatin Najeriya ba za ta yi magana da gwamnatin ƙasar Ingila ta dawo da shi ba? Domin ai doka ta yarda a yi magana da ƙasar Ingila ta dawo da shi, amma kuma ba a yi haka ba. Don me? Saboda ministan harkokin wajen Najeriya ɗan ƙabila su ne.
Kuma ganin yana goya baya akan abin da ke faruwa kenan.
Duk wani ɗan ƙabilar Ibo Najeriya, ko shi wane ne, yana goyon bayan abin da Nnamdi Kanu ke yi. Dalili shine, idan baka goyon bayan abin da Nnamdi Kanu ke yi, mutum nawa ne, Ibo nawa ne suka fito suka ce suka yi tir da abin da yake yi, suka yi Allah wadda da abin da yake, suka yaƙi abin da ake yi? Waɗannan mutanen 'yan IPOB ɗin cikin jihohin Ibo suke. Gona nawa ne ya yi tsaya ya yaƙi waɗannan 'yan IPOB ɗin? Saboda haka da yarda su ake wannan abin. Abu na biyu shine, wato bayan gwamnati ta kasa sa a dawo da shi, ta kasa magana da ƙasar Ingila ta dawo da shi, ta kasa canza shi wannan ministan ma na harkokin ƙasashen waje, kar ta kore shi, ta yi mai canjin wurin aiki, ta kai wani can, saboda duk munakisar da ake shirya da su ake shiryawa. Su kansu Hausawan sun zama abin da Aminu Kano ke kira masu shashashin mutane, domin babu dalilin da zai sa Ibo, wato in akwai shago 1000 a Kano, in ka duba za ka sami shago 500 na Ibo ne. In akwai shago 1000 a Enugu, ba ka samun shagon ɗan arewa ko guda a ciki. Bai baka fili ka gina Gida ko ka gina shago ko ka gina wata masana'anta, amma shi yana zuwa gidanka ka bashi fili yayi. Duk miyagun ƙwayoyin nan da miyagun makaman da ake da satan mutanen da ake arewa, musamman satan ƙananan yara da sauransu, an kama dumu-dumu, an yi ta ganin cewa waɗannan ƙabilun ne. Amma har yanzu 'yan arewa ba su da wani abokin hulɗa. Sai waye ke ba su wuraren da suke sana'a a arewa? Su waye ke ɗaure musu gindi? Da waye suke mu'amala? Me yasa yanzu da aka yi wannan abu, na yi ta karatu a social media inda ake ta kira, wasu 'yan arewa na ta kiran cewa ai kada a biye masu, a je a yi ta kashe mutane, amma 'yan arewa ko magana ba su yi ba. Bayan ko yau Najeriya nan, wato Najeriya ce ta wanda ya fi kowa yawan ɗumi, wanda ya fi kowa kakuku, wanda ya fi kowa kukan kura. Idan ka harari Bayarabe yau, sai ya wuni yana guni, sai ya wuni yana tashin hankali, hararsa ɗaya kai tun baka je gurinsa ba. Amma Bahaushe, ka buga, ka taka, ka kashe, ka yanka, ba abin da Hausawa ke yi, kuma za su ci gaba da hulɗar da suke yi.
To Nasiru, na zo gare ka, duk da cewa Mungadi ya ce tamkar akwai wato rashin ɗaukar abu da ƙarfi ga ɓangaren gwamnati. To amma a wani ɓangare mun san babu wani abu da za a ce ya gagari gwamnati ko kuma ya fi ƙarfin gwamnati. A da yanzu kana ganin menene ya kamata ce gwamnati ta yi domin a kawo ƙarshen yawan fafutukanan da ake masu zuwa neman suna ganin cewa sun kafa wata ƙasa ba tare da bin ƙa'idojin da kundin tsarin mulki tanadar ba, da kuma yin abubuwan da ke kawo husuma haike sanadiyar rasa rayuka da dukiyar al'ummar ƙasa?
To, ita dai gwamnati ya kamata a ce na farko ta bi inda tushen wannan abin yake. Tushen abin nan mai ziga shi shine Nnamdi Kanu. Kuma kamar yadda muka yi ta faɗa a wannan ɗakin, duk inda Nnamdi Kanu yake, idan gwamnati dai da gaske take yi, to ya kamata a ce ko da fasfot ɗin Ingila yake riƙe da shi, babu yadda za a yi wani mutum ya je ya taho daga Ingila ya zo nan ya ta aika a irin waɗannan saƙonni, yana ta irin wannan abun har ana ƙona gidaje, ana kai hari ga mutane, ana kashe mutane, kuma Ingila ta shiru ta ce Najeriya ba za ta da mutuminta ba. Saboda haka gwamnati tilasta tashi tsaye yanzu ta tabbatar da cewa ta fara wani abu. Idan ma Ingila sun ce in an kawo shi nan ba za a yi masa hukuncin adalci ba, ai akwai kotun duniya. Kuma Ingila na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka saka hannu na wannan kotun duniya da take Hague. Ya kamata a ɗauke shi a kai shi can, in shari'a za a yi shari'a, a ga irin ta'adin da yawa Najeriya, sai a yi masa hukunci daidai shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba za a ce wai wasu 'yan takadaru a wasu ɓangaren da yake Najeriya wai ya gagari gwamnatin Najeriya ba. Ina sojoji, ina 'yan sanda, ina civil defense, ina ma'aikatan DSS da suke waɗannan jihohin da ake ta wannan abubuwan? A ce waɗannan mutanen wai sun fi ƙarfinsu? Saboda haka ya kamata gwamnati ta tashi tsaye. Kuma ina gwamnonin kansu na waɗannan jihohin? Ai su ne shugabannin tsaro na waɗannan jihohin. Gwamnatin tarayya ya kamata ta kawo su, ta zaunar da su, ta yi musu karatun ta natsu, ta nuna musu cewa lalle lalle duk abin da ya faru alhaki a kansu yake, kuma su za a kama da wannan laifin. Wannan su ne irin abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta yi.
Muhammad, a lokacin da wannan abin ya zo, kusan mun san a kwanan nan ne wato ƙungiyar dattawan sanatoci waɗanda ke majalisar dattawa na Najeriya suka fito daga yankin kudu maso yammacin Najeriya suka fito suka nesanta kansu, su kuma suka wato suka yi Allah wadai da yunkurin da wasu ɓata gari a wannan yanki suke domin ganin cewa su ma sun kafa wata ƙasa ba bisa ka'ida ba. Wanda yake wannan abu kuma sun nuna wa gwamnati su a tare suke da wato suna tare da gwamnati na ganin cewa Najeriya ta ci gaba da zama a matsayinta na ƙasa ɗaya dunkulalliya. Wannan ko ya na faruwa, amma daga nan ba a samu wasu shugabanni da suke cikin gwamnati ko kuma wasu masu faɗa a ji sun fito sun la'anci wannan abu ko kuma sun ɗauki wani matakai domin su wayannan yaran su tsorata ko kuma su nuna suna tare da gwamnati akan duk wasu matakai za a ɗauka domin a yaƙi wannan adawa. Saboda haka kana ganin me ya 'yan Najeriya su kallaci irin kusance in ɗaukar matakai da shugabannin wannan yanki na kudu maso gabashin ƙasar nan suke yi?
To Aminu, in ka kalli abin wato da farar idaniya, za ka ga wasu daga cikinsu har ga Allah ba wai suna ƙin su fito su ce wato sai Allah wadai ko su tur ko su tofin alatsi ne da abin da yake faruwa ba ne. Wato ka san hatta wato Allah ya baka dama ka ga gaskiya ko rashin gaskiya, shi ake kira hankali. To duk yadda mutum ya kai a wancan ɗin, ka fito misali a wannan yanki kana dattijo ko kana ɗan majalisa ko wani abu, idan ka kuskura ka fito kai Allah wadai, gashi dai abin da ake rashin gaskiya ce ƙarara, abu ne da zai kai al'ummar tasu kusan ga halaka ƙarara.
To amma kai da ka fito ka gaya musu gaskiya, sai kuma ka zama kai ne zaka zama nama. Za a iya yin zaɓe ka faɗi, sannan bayan an yi zaɓen za a iya kai maka hari. Ai in ka duba akwai shugabanninsu da suka dinga kaiwa hari wato a ƙasashen Turai, ka gane, su zazzage su ko a musu irin wani ko a dinga dungure su, wani lokaci sai 'yan sanda sun shigo sun ƙwace su. Saboda haka matsala ce ta rashin kan gado da rashin da'a, wato kusan zaka ce wato matasan wannan yanki suke wato fama da shi, kamar yadda na bayyana maka tun farko cewa babu babba a cikin tafiyarsu, kuma wannan abin shi yake cin su shekara da shekaru, musamman a fuskan mulki da gudanarwa. Saboda haka dole yanzu, kamar yadda malamai suke faɗa, gwamnati ce za ta tashi ta yi amfani da wato ƙarfin da take da shi na a kama a karya a sanya ɗan adam akan hanya. Na ɗaya dai ba zancen kabila ake ba, zancen ƙasa ake. Saboda haka wa'annan mutane al'umma ce ta 'yan Najeriya, kuma a cikin Najeriya suke, kuma su suka fi kowa cin albarkacin wato Najeriya. Ko da suka yunkura a lokacin yaƙin basasa suka faɗi, buɗe musu wato ko ina, kowane yanki na ƙasar nan buɗe musu iyaka sai suka shigo suka mai da abin da suka bina, har ma suka fi 'yan yankin, har ma suke wani lokaci tofa musu yawo saboda wannan irin ɗabi'a tasu ta rashin kan gado. To saboda haka yanzu dole gwamnati ce za ta tashi ta yunkura ta tsaye da doka da oda ta tabbatar al'amura sun tafi. Duk wani wanda yake aikata irin wannan laifi a kama shi a sashi a bayan kanta.
Mun gadi a daidai lokacin da ake fuskantar matsaloli a sassa daban-daban, wanda yake a koce kuce da ya fara tasowa daidai lokacin da aka ga wato mataimakin shugaban kasa Osinbajo ya kai ziyara a ƙasar jihar Ebonyi domin jajantawa da kuma ganin irin wani rigima ta faru wanda ake zargin wata kabila ce ta haddasa, wanda yake kuma da yawa wasu na ganin ya kamata a ce tun ma kamin jihar Ebonyi ya je wasu sassa. To wannan karan sai a ganye a Ebonyi, duk da cewa bamu sani ba ko daga nan zai karkata zuwa Enugu da kuma jihar Imo, har ma da wasu sassa da suka shafi arewacin Najeriya kamar Benue da kuma Adamawa. To kana ganin 'yan Najeriya suna da hujja idan suka cece kucin cewa me yasa bai je wannan gurare ba sai jihar Ebonyi kadai?
Eh to ai abun abu da shike fa. Ita fa wannan gwamnatin gwamnati ce wadda tana da mutanenta 'yan bora da 'yan mowa a cikin ƙasar nan. Akwai mutanen da in an kashe mutum 1000 a wannan ɓangaren ba sai dai a yi faɗi a cikin rediyo a sa wani mataimaki ya yi Allah wadai, amma ba wanda zai je jajanta musu. Akwai hasarorin dukiyoyi da aka yi ta yi, sai dai a aika ministoci 'yan wannan yanki a je su ta su yi jaje, amma manya-manyan ba su zuwa. Yanzu misali a jihar Imo, cikin sati guda tsakanin Imo da Enugu aka kashe ɗan arewa 13. Ga sunan jaridar Daily Trust ta buga. Cikin sati guda ɗan arewa 13 aka kashe tsakanin Imo da Enugu. Mahauta a je mahauta a isko su a harbe su. 'Yan kasuwa a je wurin da aka san 'yan arewa na kasuwanci a sake musu wuta, har ma an ce an kwashe waɗansu da dukiyoyinsu, yanzu haka ba a san inda suke ba. An taifi an ƙona police station, an rufe gidajen yari, an buɗe an fasa gidajen yari, fursunoni sun gudu. Duk gwamnatin nan tana kallo, amma ba a je waɗannan sassan da aka kashe waɗannan mutanen ba saboda su 'yan bora ne. 'Yan Ebonyi can aka je, can shugaban ƙasa yake ganin mataimakin shugaban ƙasa yake ganin rayukansu suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, don haka su ya kamata a tafi. Ai lokacin da aka yi kisan kiyashi a jihar Oyo a kasuwar Sasa, da wanda aka yi a jihar Ondo da sauransu, lokacin da aka kashe 'yan arewa, ai ban mu ji wato waɗannan mutanen an tafi an jajanta musu ba. Amma in ɗaya aka taɓa daga cikin ƙabilar Yarbawa ko ƙabilar Ibo, za ka ji ana jajantawa. Wato duk wannan abin yana faruwa ne fa saboda shiru da su 'yan arewan ke yi. Yau ɗan arewa bahi da babba sai lokacin da aka taɓa babban ko aka taɓa zuri'arsa ko aka taɓa wani haƙƙi nasa, amma ba su da bakin magana, ba su da mai magana da yawunsu, ba su da mai tausaya musu da sauransu. Da sarakuna da malaman addini da manya-manyan 'yan siyasa arewa, kowa yana zaune yana shiru, ana wannan ta'asa, ana halaka rayukan 'yan arewa. Amma bari ka gani, kwana biyu nan gaba kaɗan za ka ji an fara taro a arewa cewa za a yi don saboda siyasa ta gabato.
To amma naka Me kake gani jawo cewa 'yan arewan ba sa ɗaukan matakai na nuna cewa sun damu da abin da ke faruwa?
Ni ina ganin duk dai magana ce ta Aminu Kano. Shashanci ne da kuma manci irin na ɗan arewa. Babu haɗin kai, son kai ya yi yawa, kowa ta kansa yake yi, Manyan nan da ake kira manyan arewa, in ka gansu fada shugaban ƙasa, ba sun je ba ne domin a taimaki arewa a kashe mata da talaucin da take fama da shi ko a yi mata maganin tsaro. Duk wanda kaga ya shiga, kamun ya fito sai ya yi mabanci, sai ya yi ɗan ma'abbanci, sai ya yi maula, sa'an nan ya fito. Mutane ne waɗanda wato bancin kansu ba su san kowa ba. Waɗansu yankuna kuma kullum za ka ji an ce ƙabilar Yarbawa ta Afenifere ko ta Oduwa ko ta wane ne suna mitin domin wato kare muradun yankinsu. Za ka ji ƙabilar Ibo suna mitin domin kare muradun yankinsu. Za ka ji ƙabilar Middle Belt, wato arewa ta tsakiya, su ma suna mitin don kare muradun yankinsu.
Amma na akwai ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewa, kuma tana taro, tana wannan ƙoƙarin duk lokacin ta ga cewa an yi wani abu ba daidai ba, takan fito ta yi magana dan a ga cewa an gyara. Ba ganin cewa su ma suna wannan ƙoƙarin kenan?
Me suka tuntuɓa? Me suka tuntuɓo da suke tuntuɓar? Aminu, tuntuɓar su ta yi maganin almajiranci da talauci da roƙo da zaman banza a arewa? Tuntuɓar su ta sa an tsaya 'yan arewa an masu manufa guda ta siyasa? Yau duka arewa, duka gaba ɗayanta, ba wani shugaban addini guda wanda ya isa ya kira shugabannin addinin arewa a yi mitin. Amma yau kudu, idan shugaban addini guda ya kira, gobe duk ana taruwa. Duk arewa babu wani basarake guda da ya isa ya kira mitin, duk sarakuna su tafi. Duk arewa ba wani ɗan siyasa da ya isa ya kira taron siyasa a ce duk 'yan siyasa sun haɗu. Wato arewa yadda ka ganta, wadda ka san tashar mota, haka take, kowa da inda zai tafi.
Nasir, na zo daga gare ka. Fadar shugaban ƙasa da ta bakin mai magana da yawun shi shugaban ƙasan Garba Shehu ta fito ta zargi wato shugaban ɗariƙar Katolika na Sokoto Matthew Hassan Kukah kan irin kalaman da yi, har tana cewa ya daina dangana har sha'anin harkar siyasa da addini, sakamakon irin abubuwan da ya faɗa suna ganin cewa ba daidai ba ne a ce a matsayinsa ya faɗi wannan kalamai a daidai irin wannan lokaci da ake wannan bukukuwan na yasa. Ya kallaci wannan zargi?
To, duk maganar da Garba Shehu ya ko Femi Adesina, za a ɗauka magana ce ta fito daga bakin shugaba Buhari. Kuma a matsayinsa na shugaban ƙasa, da akwai mutanen da bai kamata a ce ma ya ba su ansa kan wasu abubuwa ba. Kuma menene Matthew Hassan Kukah ya faɗa da 'yan Najeriya da ba su faɗa ba? Ai babban maganar da Matthew Hassan Kukah ya shine an gaza fa a yaƙin nan da ake na ta'addanci a arewa maso gabas. Kullum a nan muna faɗin wannan bayanin, kuma mun san dalilin gazawar. Dalilin gazawar shine sojojin nan ba su da kayan yaƙi, da hannu ake zaton za su je su yaƙin su gama da Boko Haram. Ina kuɗaɗen suka shiga? Kullum ana muna magana cewa ina kuɗaɗen da ya kamata, tunda shugaba Buhari ya fi kowane shugaba ba da kuɗaɗe na siyo makamai, kuma makaman nan ba a gansu ba. Tunda ba a gansu ba, ta ya za a yi wannan yaƙin? Ta ya za sai a ce kuma shi yana zaune sai ya faɗi ƙarya? Wannan gaskiya ce ya faɗa. Kowa ya san abin da ake ciki kenan. Shi yasa da shugaba Buhari zai tafi wannan duba rashin lafiyarsa a Ingila, ya kirawo su hafsoshin sojojin nan, ya ƙara jinjina musu cewa lalle lalle su tabbatar da cewa sun yi wani abu, sun kawo ƙarshen abin da yake faruwa na waɗannan fitinu da suke tasowa a Najeriya, ko ba don komai ba domin a bar manoma su fara zuwa gonakinsu suna shuka, tunda lokacin damuna ya kusa zuwa. To kaga a nan shi kansa shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa abin da Matthew Kukah ya faɗa daidai ne. To don me za a yi ta cece kuce akan abin da aka san haka ne? Da an ɗauko wani abin daban dai, amma ba wannan ba.
Muhammad, na zo gare ka. Wato batun wannan irin kalamai da ya fito daga bakin Matthew Kukah, kusan ita kanta gwamnati ba ji daɗinsa ba. Kuma mun ga abin da ya faru a kwanakin baya lokacin da aka zanga-zanga nan ta 'yan SARS. Irin kalaman da ya fito kusan ya zama kamar zai harzuka matasa ne, wanda aka tunani a matsayinsa na babban mutum kuma malamin addini na Kirista, kuma wanda yake jagoranta wata ɗariƙa mai ƙarfi, ana tunanin cewa duk da cewa halin da ƙasar take ciki, a ce ya bayar da shawarwari ne akan irin matakan da ya kamata a gyara, amma kuma sai ya fito yana nuna cewa gaza gwamnatin muraran da kuma kamar tamkar ma ana ganin kamar yana harzuka mutane ne akan abin da ke faruwa. Ya kallaci wannan abu?
To, Aminu, idan muka duba, ba yau Matthew Hassan Kukah a matsayinsa na babban limamin Kirista kuma ɗan arewa yake fitowa yake irin wannan bayanai ba. Misali, zan iya tunawa a lokacin shugaba Obasanjo.
Kusan har Obasanjo, musamman bayan ya yi wa'adinsa na farko suka taho, kusan a hannun riga suke da Matthew Hassan Kukah. Sannan haka wato gwamnatin Jonathan ta zo, nan ma yakan fito idan ya ga abubuwa ba daidai ba, wato ya fito, kuma mutum ajizi ne. A kwanakin baya ya yi magana wacce take mai ɗan tada hankali, wanda ko a zauren nan mun riga mun zauna mun mata sharhi, kuma duk 'yan Najeriya da masharhanta da 'yan ƙasa sun an ga kuskurensa a nan da ya ambato batun juyin mulki da kuma wata magana daidai ta kamar ta karkata ta nuna cewa wato ta kawo batun wato bambance-bambance a fuska ta addini. Kuma kar mu manta wani abu guda ɗaya, Matthew Hassan Kukan nan da kake ji yanzu Garba Shehu ya fito yake wato kalubalantarsa a wannan magana, aminin shugaba Muhammadu Buhari, makusancin shugaba Muhammadu Buhari ne. Yana da matuƙar sha'awa ga shugaba Muhammadu Buhari kafin ya zo kujerar nan. Saboda me? Saboda ana ganin shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya, kuma zuwansa gwamnati zai sa ya canza abubuwa. Sau da yawa idan ya rubuce-rubuce a wancan lokaci, yakan tashi takanas ta Kano ya je tattauna da shi, kuma ya sha wato ambato irin tattaunawarsu da suka yi a rubuce-rubucensa musamman a jaridu. Saboda haka wato ita gaskiya har abada guda ɗaya ce, Aminu. Wato ɗan adam kuma ajizi ne, amma duk abin da ya faɗa, misali ya fito ya faɗa ne akan wato doron bayan gaskiya. Sai dai wato abin da wani abu da yake faruwa a tarihin siyasa shine duk lokacin da farin jinin gwamnati ya fara raguwa, al'amura suka fara wato ainihin janye mata, wato taurarin da suka fara dishewa, za ka ga kusan irin waɗannan maganganun suna fitowa kuma ba su cika ma'ana ba. Ai an yi maganganu kamar guda uku a baya wato na da shi Garba Shehu yayi. Duk kusan maganganun idan aka yi sai ka kusan suna cin karo da ainihin hakikanin abin da yake faruwa a wato a zahiri, musamman a fuskar tsaro idan ka duba. Saboda me? Saboda an gajiya. Saboda haka batu na gaskiya shine dole a matsayinka na ɗan ƙasa, a matsayinka na shugaba, ka fito ka faɗi gaskiya komin ɗacinta.
Ga na zo gare ka, idan har ta tabbatan cewa shi Matthew Hassan Kukah yana da wata dangantaka ta kudda kudda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kana ganin har ya kamata a ce a kodayaushe idan ya fito yi magana a rinka samun takun saka kuma irin Allah wuri daga ɓangaren gwamnati akan abin da ya faɗa?
Wato ni a nan, Aminu, na yarda da maganganun da shi Garba Shehu ya yi faɗa game da Matthew Hassan Kukah. Wato shi fa shugaban addini ya zama ya taƙaita kansa ga al'amuran da suka shafi addini da kyautata rayuwar magoya bayansa, har ma da kuma kyautata zamantakewa tsakanin sauran addinai, shine abin da ya kamata a ce shi ya sa a gabansa, ba durmiya a cikin harkokin siyasa ta hanyar maganganu masu kawo rudani ana taɓargaza cikin magana ba. An daɗe yana da wahala ƙwarai Matthew Hassan Kukah ya tashi ya yi maganar da ba a samu rudani a cikinta ba. Ba to za a ce saboda ya fi kowa gaskiya ne a Najeriya shi yasa duk maganar da ya yi tana kawo rudani? A'a, maganar ce da gangan ake jefa rudani a ciki. Wato Aminu, kai ka san in babu faɗa da maraba, kowa ya yi kaɗan ya shiga ƙwayar birnin Sokoto ya yi magana wadda bata yi ma musulmi daɗi ba ya sha. Amma Matthew Hassan Kukah zai zo ya yi magana komai ɗacinta a jihar Sokoto, ba wanda ke ce masa kanzir. Kuma babu inda aka fi girmama Matthew Hassan Kukah irin fada sarkin musulmi. Ta girmama shi, duk abin da aka tashi ana yi da shi, ana mutunta shi. Wannan girmamawar da fadar mai alfarma sarkin musulmi take masa yasa duk wani ɗan asalin Sokoto ya zauna lafiya da Matthew Hassan Kukah da kuma al'ummar da yake wake shugabanci a addini. Babu tsangwama, babu wani cin zarafi, babu wani abin nan, zaune ake lafiya. Wanda idan da wata jiha ce inda wasu ƙabilu ko wasu addinai suke da rinjaye ba irin Sokoto ba, saboda irin ladabi da discipline da ke waɗannan mutanen, zaka ga babu wani tsangwama tsakaninsu da sauran addinai. To ashe ko in ka samu wannan dama inda ka je kana bako ko kuma kana jagoran mutane 'yan kalilan, amma kuma ana mutunta ka, ana girmama ka, to ya kamata duk abin da za ka yi kai ma ka girmama waɗannan masu masaukinka. To yana da wannan matsala. Saboda haka abin da Garba Shehu ya fito ya faɗa gaskiya ne. Matthew Hassan Kukah idan zai yi magana, ya yi magana ta shugaban addini, ba magana ta ɗan siyasa ba. Domin 'yan siyasa kam duk inda malam bai ji kunya hawan jaki ba, to jaki ko bai jin kunya kada malam.
To shirin Idon Mikiya kenan wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kam za mu je hutun rabin lokaci, idan kuma muka dawo za mu dora akan sauran batutuwan da suka rage mana. Za mu duba wato bukatan da jam'iyyar PDP ta yi na cewa ɗauki dukkanin matakai domin a hana Yin amfani da sojoji a zaɓen ƙasar nan da ke tafiya a shekara ta 2023. Sannan kuma sai irin zanga-zanga nan da aka samu 'yan Najeriya da ke ƙasar Ingila sun yi lokacin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ziyarci ƙasar Ingila domin duba lafiyarsa. A nan ke ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo. A gare mu mai kallo yake samun abun kallo. A farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba farin wata sha kallo. Tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo. Masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo. Muka amsa sunanmu farin wata sha kallo. Ka ji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin farin wata sha kallo.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Idan Mikiya. Nasir, na fara da kai. A taron da kwamitin da aka kafa domin yin nazari akan zaɓen da aka yi na 2019 na jam'iyyar PDP ya nemi uwar jam'iyyar da ta yi dukkanin mai yiwuwa domin hana yin amfani da sojoji a zaɓen ƙasar da ke tafi a 2023. Ya kallaci wannan furci ko kuma ce wannan kalamai da ya fara fitowa da kai ta kanta babbar jam'iyyar adawa?
To, ai ba ma sojoji ba, har 'yan sanda. Domin me? Domin idan ka je sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba, tunda mu ma ƙoƙari muke mu ci gaba wataran, abin da suke shine da wuya ka ga ɗan sanda a kusa da inda ake yin zaɓe. Amma mu nan ya zama ma al'ada, za a ga 'yan sanda da bindigogi, wasu ma ana amfani da su wajen tursasawa waɗanda ake ganin ba za su zaɓi gwamnatin da take ci ba. To kaga irin wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. To amma akwai abu ɗaya kuma da ya kamata a ce PDP ta yi bayani a kai wanda zai taimaka wajen janye sojojin da ma 'yan sandan daga wuraren zaɓe. Abin da yake faruwa kenan a ƙasashen waje shine a zamanantar da harkar zaɓen ita kanta. I zama ba ƙuri'a za ka ɗauka ka je ka jefa a akwati ba, a'a, zuwa za ka dangwali na'ura, shikenan ƙuri'a ka ta tafi. To irin wannan shine zai rage wannan ƙoƙarin da ake na kaga mutum ya ɗau akwati ya sheƙa a guje inda ake yin zaɓe. To wannan ne watakila ke kawo a ce eh, to ya kamata a samu masu ɗamara su zo gurin da ake wannan irin zaɓen. To amma idan matsawar ba za a zamanantar da zaɓen ba, kuma a tabbatar da cewa an zamanantar da shi yanda ba za a ƙwari wasu ba a wajen zamanantarwar, to kaga ta nan za a iya kai ga wannan abun. Amma in ka dubi yadda ake ko zaɓe za a yi a nan ƙasar yanzu, ga irin zaɓuɓɓukan da aka yi na gwamnoni kamar na Ekiti, kamar na Kogi, za ka ga irin 'yan sanda da ma'aikatan tsaro da aka kai, sai a ɗau mutum 30,000 a kai su gurin zaɓe. Amma sai ka ga gashi can wasu gurare da ake ta fitinoni a arewa maso gabas, a arewa maso yamma da wasu ɓangare na arewa ta tsakiya, ba za a sami irin waɗannan 'yan sandan ba. Kuma gwamnati ashe za ta iya tattara 'yan sanda irin wannan ta kai su a wani abu, ba za ta iya tattara su ta kai su a warware wannan matsalar tsaro da Najeriya take fama da shi ba.
Muhammad, na gare ka, batun yin amfani da sojoji a Najeriya a zaɓuka da aka yi, an daɗe ana wannan abu. Kusan yanzu ne PDP ta fito ta nuna cewa bata da wato ba ta son a yi wannan abu a zaɓen da ƙasar nan da ke tafiye na nan gaba. Na san 'yan Najeriya da yawa za su yi ta faman tunanin cewa me ya faru haka. Wannan za a ɗauke shi a matsayin cewa ita jam'iyyar tana ganin cewa a da an yi kurakurai ne, yanzu ne ko ake so a gyara, ko ta manta abubuwan da ya faru ne a baya.
To saboda Aminu, tarihi bai goguwa duk yadda ka ɗauki al'amura.
Wato a lokacin da jam'iyyar PDP ta ja ƙasan nan, wato an sha irin wannan kai kukan. Kusan jam'iyyu kaf da ka sani a lokacin da suke matsayin 'yan adawa, wato sun fito sun yi ta irin wannan koke, Aminu. Sannan kuma kamar yadda Malam Nasiru yake faɗa wajen batun misali kamar zaɓuɓɓuka irin na Kogi, su Edo da sauransu, za a ɗauki ɗan sanda 30,000 da sauransu. Kada ka manta cewa a kowane ɓangare na 'yan siyasa akwai batun 'yan bangar siyasa, wanda za ka ga matasa ne za a tara su, a ba su ƙwaya, a ba su 'yan kuɗaɗe da makamai a hannunsu. To ina ganin duba da irin rahotannin da suke fitowa wato a jajiberin zaɓe ko kafin a yi zaɓe, shi sa gwamnati take ɗaukan irin waɗannan matakai. Wato amma kuma duk da haka, wato ba za mu yi wato ƙasa a gwiwa ba. Abin da jam'iyyar PDP ta fito ta faɗa, wato na wannan kwamiti da aka kafa a wato 2019, wato kamar wato kukan kurciya ne, ma'ana kamar nadama ce, annadamu alama fata ne akan abin da misali ya ta faruwa a lokacin gwamnatinsu. Idan da su waɗannan shugabanni ko kuma jam'iyya mai mulki ta APC za ta ɗauki izina da wannan, da kuma san biyu sauran jam'iyyu, idan suka zo ga ragamar gwamnati a nan gaba suka yi amfani da wannan, ƙasa da za ta samu zaman lafiya, sannan kuma a zamanantar da tsarin wato ainihin zaɓen kamar yadda Malam Nasiru ya bayyana.
To mun ga na zo gare ka, kamar a taƙaice ko ce bisa nazarin da zaka yi mana irin akan tsarin da aka gudanar zaɓe da shekaru 20 da suka shuɗe a Najeriya, mun san an dawo tafarkin demokuraɗiyya ne ba tare da yin kancal da sojoji a ce ko sun yi kancal ga tsarin demokuraɗiyyar nan ba. Kamar wani irin kurakurai ne kake ganin cewa sun faru a baya har yanzu wannan kwamitin da PDP ta kafa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad take ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a ɗauko rahoton nan na tsohon mai shari'a Uwais na 2007 a yi amfani da shi a zaɓen wato da ke tafe, domin a rinka hukunta duk wanda aka samu yayi ba daidai ba kuma aikata katsalan daga sha'anin harkar zaɓe, musamman a zaɓen ƙasar da ke tafe na 2023, kuma a kauce yin amfani da sojoji?
To, za mu ce APC, gwamnatin APC ta yi wani abu mai kama da haka kwana-kwanan nan, domin ji kotu ta ɗaura wani farofesa a wato wata jiha ta Akwa Ibom, wanda wato ya kawo ya yi a ringizon ƙuri'a ya baiwa wata jama'iyya, kuma ita PDP ita aka baiwa wannan ƙuri'un, aka ce ta ci zaɓen da bata ci ba, amma gwamnatin APC ta kai shi gidan yari. To, za mu iya bari in koma maganar da su manya suka yi. Malaman nan sun faɗi cewa tabbas a waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, kuma haka ɗin ne ba daidai ba ne. Abinda PDP ta gani haka ɗin abin shike ba daidai ba ne, duk da dai dan ɗai budari baya jin warin jikinsa ne. PDP ita ta fara amfani da ƙarfi, amfani da 'yan sanda, aka tursasa, amma kuma kowa ya gani cewa lokacin da APC ta ci zaɓe, PDP ta yi wato ta rage amfani da ƙarfin, domin da an yi amfani da ƙarfin yadda ya kamata, zancen a baiwa APC zaɓe da bai taso ba. Saboda haka idan PDP ta ga abin da ta yi canda, wanda ita ta assasa wannan amfani da ƙarfin, yanzu ba daidai ba ne, to ta kuma yi kira da a gyara, to ina ganin ai ta yi daidai. Abin da ya kamata ita ma APC ta rungumi wannan kira idan dai har ita ma tana so ta yi adalci ga 'yan ƙasar Najeriya, domin duk wannan abun tursasawa, ai ba gwamnoni ne ake tursasawa ko 'yan siyasa, a'a, talakawan Najeriya ne ake tursasawa. Saboda haka abin da PDP ta kawo wannan shawara ya yi daidai, a rage amfani da ƙarfi kuma a daina amfani. Ba abin da ya kai soja ruhar zaɓe bayan Zamfara da Sambisa ana buƙatar soja, amma ka ji an ce ga can ana zaɓe runha a Mungadi, ga soja can da bindiga, me je yi? Ba a faɗa da kowa, ba yaƙi ake ba, demokuraɗiyya ake yi. Saboda haka a hana sojoji zuwa. Kuma Aminu, wannan abin ba zai hannu ba sai an hana abu, an yi abu biyu. Na ɗaya, abin da malaman nan suka ce, wato a zamanantar da zaɓe. Yanzu zaɓen na tiƙa-tiƙa da mai amfani da takardar zaɓe a daina amfani da shi, a dawo a yi na zamani. Lokacin da sarkin Kano mai murabus Muhammadu Sanusi yana gonan babban banki na Najeriya, da ya ce a dawo da amfani da ATM, zama guda aka yi amfani da ATM. Amma da gangan 'yan siyasar Najeriya ne ba su son kawo wannan zamani, amfani da zamani, saboda ana son a ci gaba da cin amana, a ci gaba da zalunci wajen yin zaɓen da ba daidai ba. Abu na ƙarshe shine cin hanci da rashawa da ya katutu cikin zukatan ma'aikatan tsaronmu. Duk wannan magana da kake ji an kai 'yan sanda 30,000 a jiha, an kai civil defense 40,000, an kai soja 20,000, duk ƙarya ce.
Ba na gaskiya ba ne, na bogi ne. Waɗannan kwamandodin suna ambata wannan yawa ne saboda a basu allowance mai yawa mai tsoka. Amma inda duk ji an ce an kai 'yan sanda 30,000, in ka je baka wuce 'yan sanda 5,000 ko 10,000. Sauran duk a ringizo ne aka yi don wani kwamanda ko wani kwamishina ya cinye. So haka sojoji, haka civil defense, haka kowane ma'aikatan tsaro yanzu ƙarya ce suke yi. Ya kamata a tsaya a rinka binciken wannan a ringizon, ba na gaskiya ba ne.
Nasiru, bari mu je ga zanga-zangar da aka yi wa shugaban Najeriya a ƙasar Ingila a daidai lokacin da ya tafi ƙasar domin kiwon lafiya, wanda yake kuma 'yan Najeriya da ke zaune a wannan ƙasa suke wannan zanga-zanga. Ya kallaci wannan abin da ya faru?
To, zanga-zanga a ƙasar Ingila, wato kowa yana da 'yancin ya zanga-zanga, amma a irin kalaman da suka riƙa fitowa waɗanda muka gani a kafofin yaɗa labarai na zamani, wato ba su dace da mutanen da suka fito daga ƙasar da take da ɗa'a da yakana irin Najeriya ba. To a ce ɗan Najeriya ya kai wannan matsayin na ɗurawa shugabansa ashar, kaga ai an lalace, lalacewa ta kai lalacewa. A zauren nan ba abin da mu faɗa ba game da tafiyarsa wajen duba lafiyarsa ƙasar Ingila cewa bai dace ba. Ya kamata shugaba Buhari ya ƙara ƙaimi wajen tabbatar da cewa an kafa asibitocin da za su hana mutane fita, tunda akwai a cikin duk kasafin kuɗi da za a yi ana cewa ana hana ma'aikatan gwamnati fita waje wajen neman kiwon lafiya. To in ba tabbatar da cewa an inganta asibitocin da suke cikin ƙasa ba, zai wahala mutane su ki fita in suna da kuɗi aljihunsu, ko kuma in ma za su yi amfani da kuɗin gwamnatin tunda su ne suke da iko su yi amfani su fita da shi. To kaga a nan irin yadda suka riƙa zage-zage a gaban wannan wurin, babu shugaban duniya da za a yi masa irin wannan, babu irin abin da shugaba Trump bai ba a America, babu irin zanga-zangar da ba a yi ba, amma ba za ka ji ana ɓatanci ana zagi irin wannan ba, duk da wato 'yancin da mutane suke da shi.
Muhammad, na zo gare ka, kusan wannan zanga-zanga da aka yi shugaban kasa an yi ta ne bayan ya kwashe dogon lokaci ma bai fita ƙasar ba domin zuwa kiwon lafiya. Hawa suna ganin cewa mai idan a kwatanta da abubuwan da suka faru a baya, kamar shugaban ƙasar ma ko ya ma daina zuwa kiwon lafiya ne, amma kuma sai ga wannan abu ya faru. To sakamakon wannan abin da ya faru a daidai yanzu, wani irin darasi ya kamata ita kanta gwamnati ta ɗauka?
To Aminu, inda wani darasi da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya kamata ta ɗauka shine duk abin da mutum ya furta, wato kafin ka furta abu, wato ya tabbata kudurce niyya a zuciyarka cewa tabbas idan na ce zan gina asibiti, to idan na zo Allah ya bani mulkin nan in gina asibiti. Idan ka ce za ka yi hanya, kai hanya. In ka ce za ka tsare wato mutane daga cikin halin tasku, ka tsare. Wato duk abin da ya kawo wannan zanga-zanga da farko, idan ka duba farin jini da kwarjinin shugaba Muhammadu Buhari da yadda ya zo ƙasar nan ya karɓe ta da gagarumin rinjaye a 2015 zuwa 2016, Aminu, idan ka gaya wa mutum ka ce za a yi wa shugaba Muhammadu Buhari irin wannan eli a London, ba wanda zai yarda da kai. Saboda me? Saboda tsabar kwarjini da farin jini da gwamnatin ta zo da shi, kuma da fata da 'yan Najeriya da ƙasashen duniya, ɗaukacin ƙasashen duniya suke da shi akan cewa shugaban Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya da azama, idan ya zo wato zai canza Najeriya a cikin takaitaccen lokaci. Amma abun bakin ciki a cikin duk wannan abin shine wato lalacewa na rashin da'a da tarbiyya da wasu daga cikin 'yan Najeriya, wato ta kai ga zaka kira shugaban da ya haife ka, mutumin da ya haife ka abin nan, ka kunduma masa ashar.
Mun ga na zo gare ka, kusan tun lokacin da shi shugaban kasan ya wannan tafiya, mun ga irin wato ra'ayoyi da kuma irin kalamai da dinga fitowa ga al'umma daban-daban. Wasu na ganin bai ma kamata yawan tafiyar ba, wasu kuma suna ganin cewa idan ma ga irin ɗaukar lokacin da yi da kuma inda likitan na yake a ƙasar Ingila ya tafi, ba wani wato aibu ba ne ba. To amma dai wannan abu ya faru, kuma abubuwan da suka faru a ƙasar Ingila da yawa al'umma ba su ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Menene kike gani ya rage ta kanta gwamnati ta yi domin a ce kada irin wannan abu ya ƙara faruwa ko da a nan gaba?
Inda aibu an samu aibu, shugaban ƙasa ya yi aibu, su ma waɗanda suka taru suka yi zanga-zanga sun yi aibu. Ya kamata a sani cewa wannan zanga-zanga ga baƙi manyan mutane a ƙasashen waje ba yanzu ne aka fara ba. Da yawa 'yan wasu yankuna na Najeriya sun sha yi ma shugabanninsu idan sun je wato ƙasashen waje ihu da zanga-zanga da cin mutunci. Abin da dai ba a saba gani ba shine a duk duniya ma yana da wahala ka samu wasu talakawan wata ƙasa sun taru suna zagin shugaban ƙasa, suna masa zanga-zanga. Kuma abin ban takaici, wannan karo har da an ɗauko hoton wata 'yan arewa wadda ubanta shugaban ƙasa Buhari yawa ubanta minista A zamanin ubanta yana da rai. A ce wai ita tana cikin gaba-gaba, ita ke zagin Buhari da harshen Hausa bayan duk abin da Buhari yawa ubanta. Kai ka san cewa babu tarbiyya, kuma kai ka san wannan zanga-zanga ta ɗauki sabon salo. In ka dawo ga shugaba Buhari kuma, lokacin 2015 da za a zaɓe shi, sai da ya fito yana faɗa cewa babu dalili a ce asibitocin Najeriya ba su aiki, babu dalili. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya faɗa wanda suka faru ga asibitocin ƙasar nan, suna cikin dalilan da ya faɗa a lokacin da ya mashagari juyin mulki. Asibitoci sun koma ɗakin ganawa da likita kawai, babu komi a ciki. Saboda haka ya yi alkawalin zai dakatar da duk wani jami'in gwamnati zuwa yawon neman magani ƙasashen waje. Sai ya zama shine na farko cikin jami'an gwamnatinsa wanda ya fara zuwa ƙasashen waje neman magani. Sai aka ce to ai wannan ya faru ne saboda yanzu yanzu ya kama, bai isa kawo gyaran da ake buƙata ba. Kwana-kwanan nan matarsa ta dawo daga ƙasar Dubai, ita ma neman magani. Shekarar baya ɗansa ya faɗi kan babur. Duk Najeriya akwai a ce ba asibitin da za a duba ɗansa da ya faɗi kan babur, sai da aka kai shi ƙasashen waje. Shi ma yanzu gashi ya je ƙasashen waje. Kaga sai a ga cewa wannan gwamnati kamar ta yaudari 'yan Najeriya, ta ce za ta yi abin da ba za ta iya yi ba, ko kuma ta ƙi. Mun ji gwamnatin Buhari ta furta cewa za ta ware kuɗi naira miliyan 400,000 don ta sayo maganin corona. Waɗannan kuɗaɗen sun isa gyara duk asibitocin da ke Najeriya su samu musu magani. Me yasa gwamnatin nan take karkata ga abubuwan da ba su da muhimmanci ga talaka, sai tana yin abun da kawai ke da muhimmanci ga su manyan mutane?
To duka duka da wannan jawabi na Sha'ibu Mungadi muka kawo ƙarshen shirin na Idan Mikiya na wannan rana. A madadin shi Sha'ibu Mungadin, sai kuma Muhammad Ai Usman, sai Nasiru Zaharaddin, ni Aminu Dahiru da shirya na gabatar na da masu sauraron mu da kuma kallon wannan shirin, ku kasance tare da mu a sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa. Sannan kuma za ku iya kallon wannan shirin na Idan Mikiya da sauran shirye-shiryen da muke a baya daga an ji hanyar sadarwar mu na zamani, wato www.farinwatatv.ng, ko kuma ɓangaren rediyo a hanyar sadarwa ta tsarin rediyo, wato www.livevisionfmradio.ng. Muni lafiya.